أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Bayan godiya da zuwa ga Allah da dubin salatai zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da ahali baitinsa waɗanda Allah ya tsarkake su, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya hayyaze su, ya lullaɓe su da bargo. Domin me? Domin ya nuna wa al'umma a su wane ne zahirin ahal baitinsa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa duniya gargaɗi dan ta tsare masa su kuma ta shiga taitayinta, inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce uzakkikumullahu fi uzakkikumullah fi ahli baiti, uzakkikumullah fi ahli baiti, har su uku. To alhamdulillah, amma ba'adu bayan haka, ‘yan uwa ‘yan kifaɗi salafawa, salafawa iyayen kifaɗi, ko in ce yaransu, waɗanda su dama yanzu suna tausaya wa iyayen gidansu ne, suna tausaya wa malamansu, musamman idan ya zama kasuwa duniya ta ɗauke musu, to sai su shiga bincike da ƙwaƙule-ƙwaƙule ne za su kawo na shubuha domin su ma su motsa jam'iyya. To sai dai alhamdulillah muna gode wa Allah, wannan jam'iyya tasu ba za ta motsu ba. Dalili akan wannan shine, a kowa ya ji, kowa ya sani, Malam Abdul Jabbar hafizahullah ya yi tahaddi shekarun baya, ko in ce ya yi tahaddi da yawa, wanda daga cikin wannan tahaddi da malam yayi, ya taɓa yin tahaddi ga salafawa a kan hadisi na almar'u ma'aman ahabba, da malam ya ce ta fara da bihi Anas bin Malik, ya ce hadisin mata sa'a wanda ya zo da siga almar'u ma'aman ahabba, malam ya ce ta fara da bihi Anas bin Malik, wanda Turmuzi shi ya yi ƙoƙarin ya ƙara sahabbai a ciki, malam ya ce ƙarya ne, ta fara da bihi Anas, inda kuma wanda ya isa ya kawo shi daga ruwayar wani, wanda a lokacin salafawa akwai wani shashasha Kabiru Kifi, ya je irin wasan da suka saba na hauragiya da dama sun san ɗalibansu ba bincike suke ba, ba su san abin da suke ba, ya ɗauko wasu hadisai waɗanda ba su da alaƙa da sigar da malam ɗin ya faɗa, ke ta hauma hauma a kai, wanda ƙarshe dai mun casa shi, mun daka shi a gidan ɗaliban ilimi. Bayan nan malam ya yi tahaddi ga salafawa, idan sun isa, in sun haifi ‘ya'ya, malam ya ce akwai hadisi a cikin Bukhari da Bukhari ya tabbatar da cewa su a gurinsu suna fifita sahha sama da addini. Malam ya ce in sun isa su binciko su fito da shi, wannan salafa ba su iya fito da shi ba, har kuɗi aka sa musu sama da wata 2. Wanda daga cikin tahaddi da malam ya musu tahaddi idan sun isa su kawo masa inda Anas bin Malik ya ce shi Anas bin Malik ya ce ba su kasance suna wa annabi ƙarya ba. Wannan hadisin da yake faɗa cewa ba ta faɗar wani abu sai sun ji shi daga annabi, ba su kasance suna wa annabi ƙarya ba. Ma da ce in su kawo lafazi da sigar da take wannan kwabo da kwabo, wannan sigar a hadisin Anas su kawo, ba su iya ba, suka tafi shirme, suka je suka ɗauko wani hadisi wanda kwata-kwata ɗin hadisin ma ba su san yadda yake ba, ba su gane ba. Rashin wasali ya saka shi Kabiru Kifi ya je yana hauma hauma, daga baya aka saita masa hankali. Daga ba to kuma sannan kowa ya ji malam ne musu challenging, In sun isa su tabbatar da hidimar Anas guda ɗaya daga annabi, hidimar shi ɗaya, wace hidima ya taɓa wa annabi, wanda ba su iya ba, bayan kuma sun kasa tabbatar da su haɗa tanakudin da yake cikin hadisan Anas ɗin. Hidimar ma shekara nawa yayi? Wani gun ya ce shekara 10 yana Bukari, wani gun ya ce shekara 3 o 9 yana Musulun. A Musulun ɗin ma kuma ya ce 10, kai yana Bukari cewa ya shekara 3 a kai bara aka kai shi lokacin kai bara. Yana Mu'ujam Khabir ya ce shekarar shi 7, a Mu'ujam ɗin ya ce a'a, sanda annabi ya shigo Madina shekarar shi 8, kowa kuma ya san a Bukari cewa shekarar shi 9. Wannan ba su iya haɗa ta ba, kuma da hadisai ne da tabbatattu ingantattu a gurin malaman sunna, ba su iya tabbatar da ita ba, barantana kuma su ka hidimar guda ɗaya, wanda a ƙarshe wajen ƙoƙarinsu na kawo hidimar suka kawo wani hadisi da ya zo a Bukari, wanda Anas yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai tafi ba haya ban ɗaki ko wata buƙata, Anas ya ce ittaba'atuhu, ina bin shi, ana wa gulamun nahawi, mu je mu ma mu bi shi ban ɗakin ni da wani yaro sa'ana. Wa iza faraga, idan ya gama an hajatihi na walinahu idawa, Anas ya ce sai mu danƙa masa buta, mu danƙa masa, kaga kenan kusa da shi suke. Ya ce kuma za su tafi da dagi, wannan dagin za su haƙa masa rami ne inda zai biya buƙata. Wanda kuma a ƙarshe da aka buga aka buga da kansu suka zo suke kwatar Anas ɗin, saboda ne abunda shi zahirin karatun hadisin ya nuna, wato shi Anas yana da'awa ta bin annabi cikin banɗaki lokacin da yake a biyan buƙata. Wannan yasa da kansu suka da suna gudun wannan hadisi, wanda kuma alhamdulillah yau ta kai ga in aka ce musu ba su isa in sun isa su kawo hidimar, ba su ƙara ɗauko hadisin ba. To a ƙarshe malam ya musu wani tahaddi cewa idan sun isa su kawo sahabi ɗaya ɗaya da ya tarawaito hidimar Anas, hidimar Anas daga sahabi ɗaya, idan sun isa sahabi ɗaya da ya rawaito, saboda ne da hadisan hidimarsa da yake cewa yayi shi yake faɗa da kansa. To shi kuma muttahim ne, ba shi da ma tsarkin harshe barantana a karɓi maganarsa. Muna son mu ji daga cikin sahabbai 124,000 suwa suka yi tarayya da shi wajen sanin cewa ya taɓa yi wa annabi hidima. Har yau ba a taɓa samu ba sahabi ɗaya muka ce. Kowa ya sani Bilalu hadimin annabi ne, sahabbai da yawa sun rawaito hidimar Bilalu. Sahabi Amr bin Sa'ad bin Abi Waqqas zai baka labarin ai Bilalu hadimin annabi ne. Imamu Ali ma kanshi zai rawaito hadisi ai Bilalu hadimin annabi ne, amma Anas ya rasa ko mutum ɗaya. Muka yi musu challenge in sun isa su kawo mana hadisi ɗaya. Wanda tattaunawar da aka yi da Malam Abdul Jalal da yaran Salafawan suka yi ƙoƙarin su kawo wani hadisi, wai Ummu Sulaimin ta ce da annabi, ya nabiyullah, ya nabiyallah, kuwai da muka Anas, kuwai da muka Anas. Kun ga kamar kenan ai Ummu Sulaimin tana cewa annabi khadimin ka Anas. Kun ga kenan an samu hadisi daga Ummu Sulaimin. To sai dai inda alkiyama su ta tashi, shi hadisin Anas din ne yake faɗa. Anas shi ya ce qalat Ummu Sulaimin. Ai Ummu Sulaimin ta ce, ba wai wani tabi'i ne ya rawaito daga Ummu Sulaimin din ba hannun Anas cikin ruwayar ba. A'a, ruwayar ma ta Anas ɗin ce. Kun ga kenan ba su tanka ba, ba su ci ba. To wannan duk shine tsalle-tsallen da salafawa suke. Shi yasa salafa ba su da wani abu da za su mu mutanen kahafi, sai dai kawai wannan ƙage-ƙagen da ƙaryace-ƙaryace. Kuma alhamdulillah Allah ya kawo ƙarshen shi. Za mu zauna mu bararraje mu ai duk abin da muka ga dama na aƙidar mu. Alhamdulillah muna gode wa Allah akan wannan. To yau kuma salafawa sai suka ɗauko hadisu ɗairi, hadisu ɗairi, hadisin tsuntsu, wanda ake cewa annabi ya ce Allahumma i'tini bi ahabbi khalqika ilaika ya akhulu ma'i hadha ɗaira. Wa annabi ya ce ya ubangiji ka kamun wanda ka fi so a halittunka domin ya ci tsuntsun nan da ni.
To sai suka ce akwai ruwaya daga Imamu Ali a cikin Bidaya wan Nihaya, Ibn Kasir ya kawo. Imamu Ali yana cewa ai wannan yana faɗa cewa wata ran zai shiga cikin gida, sai Anas bin Malik yana gadin Annabi, ya ce masa Annabi yana buƙata. Kun ga kenan nan daga Imamu Ali ya rawaito cewa zai shiga gida sai ya ga Anas yana gadi. Kun ga kenan Anas hadimin Annabi ne yana gadi, daga Imamu Ali. To shi kenan wannan hadisin da gaske ne ko ƙarya ne za mu ji, kuma daga bakin su shi wanda ya kawo Ibn Kasir ɗin shi zai hukunta mana hadisin. Kuma hadisin ba iya Anas al-Imamu Ali ba ne, a'a Anas ɗin ne duka yake tarwaito abinsa. To sai suka ce an samo shi daga Imamu Ali, kuma wai an samo daga Safina. To amma za mu ji shin salafawa sun tanko ko kuwa sun yi tuntuɓe irin yadda suka yi a cikin waɗancan matsalolin na baya. Za mu ji insha Allah. To ga hadisi a cikin Bidaya wa Nihaya wanda su salafawa suna turo duk ƙarshe-ƙarshen matsalar da shi Ibn Kasir ya tauna akan hadisu ɗaya ne. Akwai a ƙarshe-ƙarshe inda yake cewa waruwiya an aliyin nafsihi, an rawaito daga Ali da kansa, shi ma ya rawaito. Kun ga kenan me yake tabbatarwa? Hadisi ne akan hidimar Anas. Anas yana hidimar kare Annabi a bakin ƙofa, sai Annabi ya addu'a. Imamu Ali ya zo zai shiga, shi Hassan Anas ɗin sai ya hana Imamu Ali, ya yi masa ƙarya. Zai shiga sai ya yi masa ƙarya har sau uku. Ƙarshe dai da ta tabbata dole Imamu Ali ne, sai ya bar shi. Kun ga dai kenan hadisin kamar yana nuna Anas hadimi ne. To za dai mu magana akan ingancin hadisin ko rashin ingancin shi, za ku ji. To abin da dai nake so yanzu ku fahimta shine, to shi ne sai suka ce Imamu Ali ma kansa ya rawaito matsalar wannan matsalar hadisin tsuntsu, wacce a cikin hadisin tsuntsu akwai tabbatar da hidimar Anas. To tunda an ce gashi Imamu Ali ma ya rawaito, bal ma har Safina ya rawaito, kun ga kenan challenging da Malam Abdul Jabbar yayi cewa babu wata ruwaya wato ko mutum ɗaya da ya rawaito hidimar Anas in ba shi Anas ɗin ba, kamar kun ga sun kawo hujja sun rushe wancan. To amma matsalar da suka tashi sai suke yanko inda aka ce waruwiya an aliyin nafsihi. Da sun fara tun daga farkon matsalar ta hadisu ɗaya da shi Ibn Kasir ya saka, to kwata-kwata ma ba za ta ciro ba. Domin da farkon matsalar da ƙarshen matsalar Ibn Kasir ya fita haƙƙin dukkanin wani musulmi. Ya faɗa maka me yasa a cikin matsalar, wani irin hadisai ya zuba, me ya matsayinsu, sannan kuma shi ma ga dalilin da yasa ya kawo su. Kuma ina zargin ma mafi yawancin yaran salafa wannan da ba karatu suke ba, ba sa sanin matsalar, kawai da aka yanko malamansu sukan yi musu ishara ga wani abu wanda su in suka koma ba za su ta haƙiƙi ba, ko su kansu malaman yanko su turo musu. Wanda kun ga da a ce akwai wannan hadisin da gaskiya inganta ya tabbata kuma abin zai hujjar za ta tsaya, to da tun lokacin da Malam Abdul Jabbar ya ce babu wani mutum ɗaya daga cikin sahabbai da ya rubuto hidimar Anas in ba shi Anas ɗin ba, da tun lokacin malaman su da kansu za su fito da hadisu ɗairi su dangwale a hancin shi malam ɗin. Me yasa ba su yi ba? To yanzu za ku ji sirrin da yasa asali malaman su ba su yi ba. Kowa ya san zanga mala yake cewa hadisin da wannan daktan na Alfurqan ya karanta cewa Anas wai ya ce ba ma faɗar abu sai wanda muka ji daga Annabi, mu ba mu kasance muna Annabi ƙarya ba. Ma da ce in ya isa ka wannan nassin wannan hadisin da wannan sigar. Da suka je suka duba cikin littattafai sai suka ga inda Anas ɗin yake faɗar wata magana da take kama da wannan, wanda idan ba wasali aka yi wa hadisin ba za ka iya zaton cewa ma'anar da wannan daktan yake nufi hadisin yake ɗauka. Amma idan aka kashi mai wasali to lallai ba zai ɗauki ma'anar da shi daktan ya faɗa ba. Da suka je suka ɗauko shi sai suka ba shi wani wasalin da ba shi ne nashi ba, Da suka zo suna ta ihu, suna ta ihu, suna ta ihu, sun ci ma sun yau ƙaryar malam kaza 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 kaza. Daga baya da malam ya numfasa da sai suka zube. To kun ga da a ce sun san wannan wata matsala ce mai tsoka, to da ita ma sun ɗauko ta. To mu shiga cikin hadisin. Shi Ibn Kasir da ya kawo wannan matsala a farko sai ya ce hadisu ɗairi, hadisin tsuntsu. Ya ce wa hadal hadisu qad sannafa nasu fihi. Ya ce wannan hadisi haƙiƙa mutane qad sannafa, mutane sun yi littattafai a kansa. Wala huɗurqun muta'addidatun, yana da hanyoyi da yawa. Ya ce wa fi kullum minha nazarun, sai dai kowace hanyar shi akwai duba, ma'ana hadisin ba sahihi ba ne ba. Ya ce wa nahnu nashiru ila shay'in min zalika, da haka za mu muku a ishara zuwa ga wasu daga cikin waɗannan hadisai waɗanda dama ya gaya ma wa fi kullum minha nazar, kowanne daga ciki akwai duba a ciki. Kun ga da a ce yaran salafawa sun far malamansu sun iyar musu da amanar ilimi, sun karanta musu wannan, to ai ba za su tinkari majma'u Ashabul Kahfi da wannan hadisin da yake a cikin wannan babin da sunan wai hujja ba. Hujjan ma fa ta yankan shakku ta tahaddi, wacce ba a iya ba a zuwa da abin da zai yanke tahaddi sai wanda ya cika 100% sahihi sarihi, sahihi sarihi, wanda za ka yanke dukkanin wani a shakku ko kuma duk wani a inkarin din mai inkari. To gashi ya faɗa duk ba ingantattu ba ne. Ya fara da cewa ƙala Tirmizi, Tirmizi ya ce haddasana Sufyanu bin Waki'in sana Abdullahi bin Musa an Isa bin Umar an Siddi an Anas qala. Kun ji kenan farko da hadisin Anas, dama na ce muku hadisin Anas ne shi ya rawaito abinsa. Anas ya ce kana inda Nabi sallallahu alaihi wa sallama ɗairun faƙala, sai annabi ya ce Allahumma i'tini bi ahabbi kal'ika ilayka ya akulu ma'i hadha ɗaira. Annabi Anas ya ce annabi sallallahu alaihi ya kasance a kusa da shi akwai tsuntsu soyayye, sai annabi ya ce ya Ubangiji ka zo min da wanda ka fi so a halittunka kaf dabi da in ci tsuntsun nan tare da shi. Kun ji fa mafi soyuwa a halittun Allah kaf. To bari mu ji wane ne. Sun ya ce faja'a Aliyun fa akala ma'ahu, sai Ali ya zo sai suka ci tare da annabi. Kun ga kenan abin da yake nunawa a hadisin nan al-Imamu Ali shine ahabbu khalqillahi ila Allah, duk halittun Allah kaf Imamu Ali shine yafi kowa. To kun ga wannan guluwi ne tun farko a hadisin. Ahlus sunna ba za su taba ma yadda da wannan hadisin ba. Su a gunsu wannan hadisin ba za su taba yadda da shi ba, saboda ne ahlus sunna suna da hikidi da Imamu Ali, domin a gurinsu ma hatta sayyidina Abubakar, Umar, Usman gaba suke da Imamu Ali. To tunda haka ne ya za su kuma ce shine ahabbu khalqillahi ila Allah? Kun ga kenan a gun Allah ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman. To amma su kuma a yanzu a littattafansu sun nuna Abubakar, Umar, Usman, Ali sun Umar, Usman sun fi Imamu Ali. Kun ga kenan abun nasu ya zama tufka da warwara. In dai sun yarda da wannan hadisin su ma, to bai kamata a cikin halittu kaf har annabawa bai kamata a fifita wani sama da Imamu Ali ba. Domin ne Imamu Ali shine ahabbu khalqillahi ila Allah, yadda hadisin nan ya nuna. Kun ga tun anan akwai bam, domin su salafawa ba su taɓa imani da Imamu Ali wani bane ba ma, barantana ya zama ahabbu khalqillahi ila Allah. To sai shi to sun maƙala Tirmiziyu gari yace garibun la na'rifuhu min hadisi Saddi illa min hadha alwajh. Qala wa qad ruwiya min ghairi wajhin an Anas wa qad rawahu Abu Ya'la an al-Hasan bin Hammad an Mashir bin Abdul Malik an Isa bin Umar bihi. To kun ji shi a cikin Tirmidhi.
Idan ya ci gaba da cewa wa qala Abu Ya'ala sana Qadanu bin Bashirin sana Ja'far bin Sulaiman Dabba'i sana Abdullah bin Musanna sana Abdullah bin Anas. To kun ji wannan ruwayar dan gidan Anas ɗin ne yake rawaito ta daga Anas ɗin. Abdullah bin Anas yace an Anas bin Malikin qala uhudiya li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hajalun mashawiyun bi kubzihi wa sinabihi. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ائتني بأحب خلقك إليك يأكل معي من هذا الطعام. Kun ji kuma yanzu ya juya da'am ne, yanzu da'am ne, can ya ce a tsairi ne, mu bi shi a haka duk ruwayar Anas. Faqalat Aishatu, sai Aisha ta ce Allahumma ja'alhu abi, ya Allah ka sanya wannan da annabi yake roƙo ya zo ya ci ahabbu khalqihi ahabbu khalqillahi ila Allah ya zama babana. Wa qalat Hafsatu Allahumma ja'alhu abi, aka ce sai Hafsatu ma ta ce ya Allah ka sa ya zama babana ne. Kun ga kenan me hadisi ya canja. Wa qala Anas, sai Anas ya ce shi kuma qultu, sai na ce Allahumma ja'alhu Sa'ad bin Ubadata, yace ya ubangiji ka sa ya zama shine Sa'ad dan Ubadata. Kun ji kuma yanzu hadisin duka da kame daga Anas. A can bai ce a cikin gidan akwai wani ba, a nan ya nuna cewa ba gadin annabi yake ba, kamar yanzu zai zama a tsakar gida ne da matan annabi da annabi, shi ma Anas ɗin kenan yana gurin, a haka yake nunawa. Amma fa ruwaya daga shi Anas ɗin da bakinsa, kamar yadda dama ya saba ya ce yana gidan annabi an yi kaza, amma shi yake faɗa. Kun ga yanzu nan Umar na Aisha, Hafsu duka sun shigo, wanda a wancan babu. To idan bayan ya ce shi ma wai sai ce Allah ka sanya ya zama Sa'adu bin Ubada. To ƙala Anasu, sai Anas ya ce fasami'tu, sai na ji harƙatan bilbabi, sai na ji an ƙwanƙwasa gida ƙofa. Fa kharajtu, sai na fita, fa'iza Aliyun, sai na ga Imamu Ali ne. Fa qultu inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hajatin, yace sai na ce annabi yana buƙata. Fansarafa, sai ya juya, Imamu Ali ya juya. Thumma sami'tu harqatan min bilbabi, sai na ƙara jin an ƙwanƙwasa motsi haka. Yace fa kharajtu, sai na fita. Yace fa'iza Aliyun bilbabi, sai na ga Imamu Ali ne. Duk Anas ne yake faɗa. Fa qultu, sai na ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hajatin, ai annabi yana buƙata. Fansarafa, sai Imamu Ali ya koma. Thumma sami'tu harqatan bilbabi, sai na ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Fa sallama Aliyun, sai Imamu Ali ya sallama. Fa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sautahu, sai Imamu Ali, annabi ne da kansa, sai ya ji sautin Imamu Ali. Faji'tu, ya ji sauti. Fa qala, sai annabi ya ce undur man hadha, je kaka duba waye wannan. Fa kharajtu, Imamu Ali, Anas ya ce sai na fita, fa iza huwa Aliyun, sai na ga dai Ali ne dai da bana so ya shigo. Faji'tu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa akhbartuhu, sai na je na ce da annabi Ali ne. Fa qala, sai ce izan lahu, bi masa izini. Fa da kala Aliyu, sai Aliyu ya shigo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce Allahumma wa ilayya, Allahumma wa ilayya, taho Ali, taho Ali, mu ci wannan tsuntsu. To idan Allah ku duba ku ga wannan hadisi yanda Anas yake bada labarin nan, wato yanda yake bada labarin nan abin sai ya ba ku tsoro. Ku fa duba ku ga irin tsananin ƙiyayya ta Anas yanda ga Imamu Ali. Har so uku yana zuwa yana wa annabi ƙarya cewa annabi yana buƙata. Saboda me? Baya son Imamu Ali ya zama shine a habbu kalqin lahi ilallahi. Wai inda an yi ma fa kenan, inda an yi hadisin To yanzu wannan salafawa suna so su nuna Anas hatimi ne, ko suna so su nuna, su ƙara bayyana mana cewa Anas maƙiyin annabi ne kuma maƙiyin Imamu Ali ne? Ka duba ka ga matsananciyar hassada kuma da yi wa annabi ƙarya. Annabi ya addu'a kuma mutum ya taho zai shigo ka ce annabi yana buƙata. Yanzu salafawa suna da ƙwaƙwalwa a matsayin da Anas yake, a matsayin da yake yanzu har za su ɗauko hadisin nan su kamana, ba ma su ɓoye shi ba. To kun ji dai gashi nan. Har ila yau cikin ruwayar da shi ainihin Ibn Kasir ɗin yake kawowa, wacce take da alaƙa da Anas, nake so in fara kawo muku don ku gane hadisin dama asali ƙaryar daga Anas aka saƙo ta. Anas ya saƙo ƙaryar, kuma da ya saƙo ta sai aka biyo da ita ta hanyoyin da ba su ma inganta ba. Aka ebo su Imamu Ali, su Safina, sai aka sa su, sai zama da hanyoyin ma ba su inganta ba. To daga ciki Ibn Kasir ya ce warawahu al-Hakimu fi mustadrakihi an Ali, an Abi Ali al-Hafiz, an Muhammad bin Ahmad Saffari wa Humaidi bin Yunusa Az-Zayyati, kilahuma an Muhammad bin Ahmad bin Iyad an Abi Gassana Ahmad bin Iyad bin Abi Daibata an Yahya bin Hassana an Sulaiman bin Bilal an Yahya bin Sa'id an Anas, daga Anas. Wa zakarahu wa hadha isnadun garibun. ثم قال الحاكم هذا الحديث على شرط البخاري ومسلم، على شرط البخاري ومسلم إن جوا إن حاكم. To sai Ibn Kasir ya ce wa hadha fihi nazarun, ya ce wannan maganar ta Hakim cewa hadisi ala shart al-Bukhari da Muslim, ya ce akwai duba a ciki. Yace fa inna aba ulasata, domin aba ulasata Muhammad bin Ahmad bin Iyadin haza gairu ma'arufin, wannan majahuli ne, ba a san shi ba. To tunda ku hadisi ba a san aba ulasata Muhammad bin Ahmad bin Iyadin ba, ai hadisi ba zai zama ala shart da Bukhari da Muslim ba. Yace walakin rawa hadha hadisi, walakin rawa hadha alhadith, rawa hadha alhadith anhu jama'atun an abihi, wa mimman rawahu anhu Abu al-Qasim Tabarani, thumma qala tafarrada bihi an abihi wallahu a'lam. Qala al-Hakim, sai Hakim ya ce wa qad rawahu an Anas kathirun min 30 nafsan, sama da mutum 30 sun rawaito daga Anas wannan hadisin. Qala shaykhuna al-hafiz al-kabir, ya ce shehun mu mahaddaci al-khabiru babba ya ce, shine Abu Abdullahi Zahabi, ya ce wasaluhum bi thiqatin yasihhu al-isnad ilayhi, sun sada hadisin ta wani siƙa wanda isnadin ya inganta ta kanshi. Sun maƙalar Hakim wasa hatar wayatu an Aliyin wa Abi Sa'idin wa Safina. Ƙala shekuna Abu Abdullahi la wallahi ma sahha shay'un min zalika. Kun ji shehun su Abu Abdullahi ya ce la wallahi ma sahha shay'un min zalika, ya ce wallahi daga ruwayar ta Imamu Ali da ta Safina ba ɗaya da ta inganta. Sun marawahu al-Hakimu min ɗariƙin, sannan Hakim ya rawaito shi ta wata hanyar, tariqi Ibrahim bin Sabit al-Qassari, wa huwa majhulun, shi ma majhuli ne, an Sabit al-Bunani an Anas qala, ya ce da kala Muhammad bin al-Hajjaj faj'ala yasubbu Aliyan, faqala Anas uskut an sabbi Aliyin, fa dhakara al-hadith mudawwalan wa huwa munkarun sanadun wa matanan. Kun ji wannan. To tunda mun yi ishara da abun da ya shafi A ruwaya ta Anas kuma kun ji karam ita kanta ruwaya Imam Ali, kun ji tun anan sun tabbatar da cewa ba abu ɗaya da ya inganta a ciki. Kun ga salafawa sun daɓo a ƙasa, sai su koma su sake wani tunanin. Amma magana cewa wai sun samo hadisi da za su nuna mana cewa lallai a Imamu Ali ya rawaito hidimar Anas kamar yadda aka yi musu challenging, to ba su samu ba, ba su samu ba. Sai su koma domin su ƙara karatu. Lallai sai su koma domin su ƙara karatu. Yanzu insha Allahu za mu tsalle mu tafi kan ruwaya da suka ce ita ce ta Safina, domin yanzu mun ji ruwayoyin Anas waɗanda cike suke da hassada, cike da hassada. Wanda yanzu idan muka so za mu ƙara wata ruwaya ta Anas ɗin wacce shi ya kawo ta, Ibn Kasir ɗin ya kawo ta, a wanda yake cewa qala Abul Abbas bin Uqdata sana Muhammad bin Ahmad bin Al-Hasani sana Yunus bin Adiyin sana Hammad bin Al-Mukhtari Al-Kufi sana Abdul Malik bin Umair ana Anas bin Malik. Kunji kala yace uhudiya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'irin fawudi bayna yadayhi faqala Allahumma i'tini bi ahabbi khalqika ilayka ya'kulu ma'i. Qala yace faja'a Aliyun fadaqqa al-baba. Anas yace Imamu Ali yazo ya buga ƙofa. Fa qultu man za, na ce waye wannan? Fa qala ana Aliyun, yace ni ne Ali. Fa qultu inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hajatin. Anas yace sai na hana shi shigowa, na ce annabi yana buƙata. Kun ga me yayi wa annabi ƙarya. Hatta fa'ala zalika salatan, har sai da Imamu Ali wannan. Wai Anas yace wai shi yake wa Imamu Ali wannan. Wai fa ja'a rabi'ata, yazo so ta uku, fadarabal baba birijlihi. Imamu Ali sai da ma ya sa kafa ya bugi ƙofar, ya bugi ƙofar fada kala, sannan ya shigo. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ma hasabaka. Kaga Imamu Ali ma ƙarshe kun ga yanzu ruwayar ta canja, kun ga ko tana canja yanzu. Kuma Imamu Ali da balla ƙofar yayi ya shiga, wai sai annabi ya ce ma habasaka, ne tsaye da kai? Fa qala ya ce qad ji'tu salasa maratin, na zo so uku, faya habisu ni Anasu, sai Anas ya tsare ni. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Imamu Ali ya ce da ma hamalaka ala zalika, wai annabi ya ce da Anas me yasa ka kai haka? Ƙala to kun ga tun anan wata ƙarya ta taso, anan wata ramin ƙarya zai tabbata. Anas wallahi wallahi Anas bai san me yake ba, kuma malaman ma da suke ma ɗaukan Anas mutum har su karɓi magana sama ba san me suke ba. Kun ji Anas yake faɗa da ya hana Imamu Ali shigowa, Imamu Ali ya fita ƙofar ya shigo, ya ce me ya hana ka shigowa da wuri? Imamu Ali ya ce Anas ne ya hana ni. Sai annabi ya ce da Anas ma hamalaka ala zalika, me yasa ka hana shi? To anan idan muka koma da awar Anas ta cewa yau annabi hidima shekara 10, in ba mu manta ba Anas yana cewa ma qala li uffin wa ma lima sami'ta au Allah sami'ta au wala lima sana'ata wala, yace fa ma qala li uffin, annabi bai taba ce mun uffin ba, wala lima sana'ata, bai taba ce mun dan me kai ba, au ma sana'ata, ko kuma ma'ana dai magana irin wannan. Ma'ana wai ana yana ce annabi bai taba ce masa uffin ba, bai taba ce masa dan me kai ko kuma me yasa ba kai ba. To yanzu gashi ana ya ce annabi ya ce masa ma hamalaka ala haza, me yasa ka tsare shi? Kun ga ƙarya ta tabbata ko? To alhamdulillah muna gode Allah. A kala Anas ya ce fa qultu, sai na ce kuntu uhibbu an yakuna rajulan min qaumi, nace ni na so ne wai ya zama shi wannan da ake so ya zama ahabbu khalqillahi ila Allah, ya zama mutum ne daga dangina, inji Anas. Wato hasada yake wa Imamu Ali. Wa qad rawahu al-Hakimu an-Nisaburi an Abdan bin Yazid an Yaqubu ad-Daqqaqi an Ibrahim bin al-Husayn al-Kisani an Abi Taubata Rabi' bin Nafi' an Husayn bin Sulaimana bin Abdul Malik bin Umar an Anas fadhakarahu. Thumma qala al-Hakim: lam nakhtubuhu illa bi hadha al-isnad, wa saqahu Ibn Asakir min hadith al-Harith bin Nabhan an Isma'ili, yace rajulun min ahli al-Kufa. To wannan kenan wannan hadisin. To yanzu mu intiqali mu tafi hadisin safinar da suka nasabta, wanda dai yanzu mun ji dai yanzu abin da ya faru. Abin da ya faru shine yanzu Anas ɗin ma gaba ki ɗaya ya canja zancen. Wai Anas shi yake magana cewa wai yana ƙofar gidan Annabi, wai ya hana Imamu Ali shiga gidan Annabi. Wai Anas gidan Annabi, gidan Annabi Imamu Ali, wai Anas ya ce wai ya hana Annabi ko Imamu Ali. Imamu Ali da yake gida a haɗe da gidan Annabi, in zai shigo daga wajen shi, daga gun na Fadima direct yake shigowa gidan Annabi. Annabi ma in zai tafi sallah ta nan yake shiga, yake bi ta ƙofar ɗakunan su Imamu Ali. Yace as-salata as-salata ya ahla baiti. Wai yau wannan ruwayar wai salafa suka ɗauko duk irin wannan ma'akis da yake ciki, wai za su yi mana hujja sun kawo mana ruwaya daga Imamu Ali, wanda dai har yanzu ba mu zo kan ruwaya Imamu Ali ba. Yan uwa za su ji mai ta kunsa. Yanzu ga ruwayar Safina, suka ce wa qad ruwiya min hadisi Safina ta maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, faqala Abul Qasim al-Baghawi wa Abu Ya'la al-Mawsili: حدثنا القواريري سنا يونس بن أرقم سنا مدير بن أبي خالد عن ثابت البجلي عن سفينة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سفينة يتي أهدت مرأة من الأنصار دائرين بين رغيفين إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Safina ya ce wata mace daga cikin matan Ansar Madina ta kawo tsuntsu guda biyu ta yi wa Annabi kyauta, tsuntsu biyu. Kun ga me a hadisin Anas an ce ɗa'irun, tsuntsu biyu. To bari mu ji. Ta ka tsuntsu biyu, ta kawo, yace walam yakun fil baiti gairi wa gairu Anas. Safina yace a gidan Annabi lokacin babu kowa daga ni shi Anas, wato Anas bin Malik kenan ko. To mu koma ruwaya can, Anas ta shi kadai ne, daga shi sai na Aisha ce Hafsa. Shi yace Allahu ja'alhu Sa'adu bin Ubada, na Aisha ta ce Allahumma ja'alhu abi, Hafsa ta ce Allahumma ja'alhu abi. Yanzu kuma nan ga Safina, kuma nan ba Anas ne hadimin ba, Safina ne hadimin. Ku tsaya ku ji. Ku tsaya ku ji. Duk aikin Anas ne, za ku ji duk aikin shi ne. A nan kuma Anas shine hadi, au Safina shine hadimin. Yace walam yakun fil baiti gairi wa gairu Anas. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fada'a baghdaihi, fa qultu, sai na ce ya Rasulullahi, qad uhdat laka imra'atun min al-ansari hadiyatun. Ai wata mace ta kawo maka hadiya, in ji wa? Wannan Safina ne yake magana. Kun ji Anas ya zama hoto a wannan hadisin ko? Kawai dai an ce yana ciki, amma ya zama hoto. A faqaddamtu da'iraini ilaihi. Safina yace sai na gabatar wa da Annabi wannan tsuntsaye biyu. Faqala, sai yace faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma i'tini bi ahabbi khalqika ilayka wa ila rasulika. Faja'a Ali bin Abi Talib fadaraba al-baba. Kun ji yanzu Ali ya zo, to bari mu ji wa zai je ya buɗe. Fadaraba al-baba ko? To a darbatan khafiyan, ya buga kaɗan haka. Fa qultu, Safina yace sai na ce man haza, waye wannan? Qala, sai Abul Hasani. Summa daraba al-baba farafa asautahu, sai ƙara bugowa, sai ɗaga murya.
Ya ɗaga muryarsa. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Man haza?" Sai annabi ce: "Waye?" Qultu: Ali bin Abi Talib. Safina yace sai na ce ai Imamu Ali ne dan Abi Talib. Qala, sai annabi ya ce: "Iftah lahu, buɗe masa Safina, buɗe masa Safina, buɗe masa Safina." Fa akala ma'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min da'iraini hatta faniya. Da'iraini biyu suka ƙare, Imamu Ali da annabi suka cinye. To yanzu wannan ruwaya ta Safina ita ce asalin abin da ya faru, ita ce asalin abin da ya faru. Kuma 'yan uwa ku koma ku ƙara bibiyarta, za ku ji cikinta ba hasada, ba yi wa annabi ƙarya. Safina ya ce sanda aka kawo, na ce da annabi an kawo maka hadiyar tsuntsu. Sai annabi ya ce to Allah ka sa ka kawo wanda ka fi so a cikin bayinka mu ci. To sai Imamu Ali ya buga ƙofa. Safina ce sai na ce waye? Sai ce Ali ne. Sai annabi ya ji, annabi ya ce da Safina waye? Safina ya ce Imamu Ali ne. Annabi ya ce da Safina buɗe masa. Aka buɗe masa ya shigo, suka ci tsuntsun. Kun ji hadisi normal ko? To magana cewa Safina ya ce wa laysa fil babi gairi wa gairu Anasin, wannan ƙarya ce. Asalin labarin na Safina ne, Anas ya sace shi, ya caccanja shi, ya caccanja shi, ya tusa kansa ciki. Da ya zo ruwayar Safina, da ya san ba zai shiga ba, bai isa ya ƙwace hidimar daga Safina ba, sai dai ya saka sunansa a ciki, cewa Safina ya ce walaysa fil baiti gairi wa gairu Anas. To amma kuma Anas ɗin sai ya zama fanko, ya zama hoto, shi ba mai hidimar ba. To kun ga dai anan ƙarya ta fito, ya ce shi yake hidimar, ya ce kaza kaza, ya ce da matan annabi. Kun ga yanzu alhamdulillah kun ji mun wanke ruwaya. Ruwaya ta Safina ce, ruwaya ta Safina ce. Gashi nan abin da ya kuma tsuntsu ba ɗaya bane. Ya ce kana inda nabi ɗa'irun, in ji Anas. Safina ya ce tsuntsu biyu ne, kuma ba inda nabi bane, a'a annabi ma bai san an ka ba, daga baya annabi ya shigo aka nuna masa. Kun ji ko? Ba hassada, ba ƙyashi, ba yi wa annabi ƙarya. A ruwayar Anas ya ce annabi yana haja, alhalin annabi ma neman wanda zai shigo yake. Anas yi ma annabi ƙarya. To duk a ruwayoyin Anas ɗin hauka ne da ƙara dilmiyar da kansa cikin halaka. Shi Anas ɗin yayi ya saci ruwayar ne daga Safina. Asalin ruwaya ta Safina ce, ga ta nan, ita ce tabbatacciya. Wanda ku bar ku saki ma maganganun da shi Ibn Kasir ɗin yake, wannan ruwaya ta Anas ta Safina ta tabbata idan aka bi ta. Domin me? Na Anas ɗin mafi yawancin su dama duk su ne waɗanda suke ba su inganta ba. Anas ya saci ruwayar Safina. Safina fa maula Rasulullahi, wanda hadimi ne na annabi, kowa ya san shi, ya san shi, ba wai irin Anas bane. Hidimar Safina ta zo daga sahabbai da yawa da yawa da yawa da yawa cewa Safina maula Rasulullahi ne. Anas kuma fa yanzu muna neman mutum ɗaya daga cikin sahabi da ya taɓa ambatan Anas cewa Anas khadimu Rasulullahi. Sahabi ɗaya kawai muke so a rasa. Shi kuma Safina duk inda ma ka ji za a ce maula Rasulullahi. To kun ji kenan ruwaya. Alhamdulillah. Wannan kenan game da shi wannan hadisi na Safina. Idan muka je gaba, akwai kuma ruwayar da naga sun kawo ta, suka ce warawa an Ibn Abbasin qala Abu Muhammad bin Yahya bin Muhammad bin Sa'idin sana Ibrahim bin Sa'idin al-Jauhari sana Husainu bin Muhammadin sana Sulaiman bin Arqam an Muhammad bin Shu'aib an Dawud bin Ali bin Abdullah bin Abbas an abihi an jaddihi an bin Abbas qala utiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi da'irin faqala allahumma i'tini bi rajulin yuhibbuhu Allah wa rasuluhu faja'a Ali faqala allahumma wa ilayya. Kun ji ko ruwaya? Duk wannan tana komawa ne ga ruwayar Safina, ba ga ruwayar Anas ba. Kun ji shi na Ibn Abbas ɗin ma Anas ɗin bai iya shiga ba, bai ma iya tusa kanshi a cikin ta ba. To anan su salafawan suke ganin Sun samu a inda za su fake, sun samu inda za su fake. Menene shine waruwiya an aliyin nafsihi, waruwiya an aliyin nafsihi. Kun ji kenan idan muka bi su a waɗancan ƙaryarayin na Anas cewa hadimin da ya yi gadi ya zo ya buɗe ƙofa ko ya wa Anas ne, to kun ga kenan an rawaito ma daga Imamu Ali kenan Anas hadimin annabi ne. To bari ku ji yadda ita ruwayar ma Imamu Ali take, wanda ƙarya ce. Bari ku ji yadda take. Ita gaba ɗaya da Anas ɗin ya shiga ma sai ya ma lalata ta duka ma, sai ma ya mai da ita ma gaba ki ɗaya hauka. Bari ku fahimci ku ji. A wannan ruwaya da suka ce an ya ce qala Ubada qala Abbadu bin Yaqub sana Isa bin Abdullah bin Muhammad bin Amr bin Ali haddathani abi an abihi an jaddihi an Ali qala, daga Imamu Ali. Imamu Ali ya ce uhudiya li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dairun yuqalu lahu al-hubara fawdi'at bayna yadayhi wa kana Anas bin Malik yahjubuhu. Anas bin Malik yahjubuhu, yana gadin annabi. Kun ji ko? Farafa annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ila Allah thumma qala Allahumma i'tini bi ahadika ilayka ya'kulu ma'i hadha ad-dayra. Qala faja'a aliyun, qala faja'a aliyun. To kun ji. To dan Allah dan annabi, idan har ruwaya ta Imamu Ali ce, ya za a yi zama qala faja'a aliyun? Dan Allah ya za a yi zama qala faja'a aliyun? Domin me suka ce daga Imamu Ali? Imamu Ali ya ce, Imamu Ali aka ce ya ce qala an, suka ce an aliyin qala uhudiya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dairun yuqalu lahu al-hubara fawudi a bayna yadayhi wa kana Anas bin Malik. Kuma kenan Imamu Ali ne yake magana, ya hajibuhu ko farufi annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ila Allah thumma qala. Kuma sai aka ce Allahumma itini bi ahadika bika ilayka ya'kulu ma'i hadha daira. Kuma sai aka ce qala faja'a Aliyu yasta'azanu. Ai da sai a ce Ali ya ce fasi'tu, sai na zo. Ah, haka zai zama mana, tunda an ce ruwaya ta Imamu Ali ce, an ce Imamu Ali ne yanzu fa yake zantawa, yake zantawa. To kun ji ko tun inda na fara faɗa muku. Aka ce wai sai aka ce Imam, to fa qala lahu Anas, sai Anas ya ce da Imam Ali inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'ani ala hajatihi. Faraja thumma ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ƙara addu'a, faraja'a thumma da asalisata faja'a Aliyun fa adakalahu, sai Ali ya shiga. Falamma ra'ahu, yayin da annabi ya gan shi, a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma wa ilayya fa akala ma'ahu, sai suka ci. Falamma akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa kharaja Aliyun, da Ali ya fita, qala Anas, sai Anas ya ce. To kun ga me? To yanzu kuma nan a hadisi sai ya zama na Anas kenan. Qala Anas, sai Anas ya ce. To yanzu wa yake maganar yanzu? Domin aka ce falamma akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kharaja Aliyun, tunda an ce hadisi na Imamu Ali ne, sai mu ji an ce fa kharajtu, sai na fita. Sai aka ce fa kharaja Aliyun fa qala Anas, sai Anas ya ce ittabi'tu Aliyan fa qultu ya Abal Hasani. Sai Anas ya ce sai na bi Ali. Kun ga yanzu hadisi kuma ya koma na Anas kenan. To mai da Imamu Ali ne yake ba da labari, sai Imamu Ali ya ce faƙala, sai Imamu Ali ya ce fatta ba'anil Anas, sai Anas ya bi ni. Ko haka zai zama, sai Anas ya biyo ni. Faƙala li, ya ce sai ya ce min ya Abal Hasan, haka zai zama. Amma me ya aka ce wai ƙala Anasun ittaba'atu Aliyan fa qultu ya Abal Hasan istaghfir li fa inna li ilayka zamban. Kun ga me hadisi dai ya kusan ya koma da yana Anas. Wa inna indi tadawirun bisharatun fa akhbartuhu bima kana min an-nabi sallallahu alaihi wasallam Fahamidallah wastaghfara li wa radiya anni wa azhaba zambi indahu bisharati iyahu. To kun ji wannan wai shine wai hadisin da suka kawo. Ku duk irin abin da yake farko hadisin Imamu Ali, tsakiya wani yake ba da labari, ƙarshe kuma Anas ya koma ba da labari. To duk wannan duk gabaki ɗaya hadisi ɗaya ne, waye har haɗa shi ya cakuɗa shi ya zama haka? Kun ga ya zama ba hadisin Imamu Ali ba ne, domin me? A ƙarshe an kama maganar Anas a wani hadisi, kuma wannan maganar Anas a ina aka ɗauko ta aka ciro aka haɗa a cikin hadisin? Allahu a'lamu. Wai ɗin nan salafawa wai sun samo hadisi daga Imamu Ali za su tabbatar da hidimar Anas. To amma mai daɗin Ibn Kasir ya ce musu duk rababbun hadisai ne gaba ɗaya. To ƙarshe Ibn Kasir sai ya ƙara kawo musu bayanai kan cewa duk waɗannan ruwayoyin da suka kawo duk fa ba ingantattu ba ne gaba ɗaya. Kuma bari ku ji jawabin da Ibn Kasir zai yi. Sai Ibn Kasir ya ci gaba da cewa ya ce wa min hadisi Jabir bin Abdullahi al-Ansari awradahu Ibn Asakir min ɗariqi Abdullahi bin Salih katibin Laisi, Abdullahi bin Salih katibin Laisi an ibn Lahi'ata an Muhammad bin Munkadir an Jabir fadakarahu bi dulihi. Wa ruwiya aidan min hadisi Abi Sa'id al-Khudri wa sahahu al-Hakim, walakin isnaduhu muslimun fihi du'afa'u. Subhanallah, lallai salafa ba a yi karatu ba. Da sun yi karatu ba za su ɗauko wannan hadisu ɗairin a cikin kuma wai Ibn Kasir su kawai hujja ba. Wannan fa da Ibn Kasir ne yake kawowa fa, yake nuna maka duk fa hadisan da ya kafa duk ƙarerayi ne, ba na gaskiya ba ne. Wai shi suka kawo a matsayin hujja, kuma hujjan ma ta tahaddi, da ba a kawo hujjar tahaddi fa wacce take da ƙura-ƙura fa. Salafawa ku gyara shiri. Yace dai a cikin hadisin duk da Hakim ya sahaha shi a Mustadrak, yace akwai duhu a ciki, akwai du'afa a cikin isnadin, in ji wa Ibn Kasir. Yace warwiya min hadisi Hubishi bin Junadata wala yasihhu aidan, shi ma bai inganta ba. Wa min hadisi Ala bin Murah wal isnadu ilayhi muslimun, shi ma isnadin ne duhu ne. Wa min hadisi Abi Rafi' nahawahu wa laysa bi sahihin bal dariquhu muslimun, shi ba ya ce bai duhu ne. To Ibn Kasir ya ce wa qad jama'a an-nasu fi hadha al-hadith musannafatin mufradatun. Yace malamai sun yi littattafai da yawa daban-daban daban akan wannan hadisin na ɗaya, in ji Ibn Kasir. Yace malamai sun yi littattafai a kansa. To bari mu ji a littattafan suka ce wa minhum Abubakar bin Murdawaihi, akwai Abubakar bin Murdawaihi shi ma yayi littafi. Wal Hafiz Abu Dahir Muhammad bin Ahmad bin Hamdana shi ma yayi fi ma rawahu Shaykhuna Abu Abdullah Az-Zahabi. Yace wa ra'aytu fihi mujalladan fi jam'i durqihi wa alfazihi li Abi Ja'far bin Jarir ad-Dabari al-mufassir sahib at-tarikh. Shi Ibn Kasir yace ya ga babban littafi da Ibn Jarir ad-Dabari yayi, ma'abocin tafsirin Dabari da kuma tarihu Dabari, yayi littafi akai. Yace thumma waqaftu ala mujalladin kabirin fi raddihi. Ibn Kasir yace sannan na gwada kadan mujalladi da aka yi raddin wancan littafin da shi Ibn da shi Dabari yayi dan kare hadisu ɗairi, an yi raddin shi da katon mujalladi. Wa yake faɗar wannan? Ibn Kasir ne yake faɗa. Ko Ibn Kasir ne yake faɗa. Sai ce wata da ifihi, haka na an da'afa duk abin da Ibn Dabarin ya kawo matanan sanadan wa matanan, a sanadin shi da matanin shi. Lil Qadi Abi Bakr al-Baqillani, shi littafin ƙato wanda aka gani na raddin na Qadi Baqillani ne, Abubakar kenan, mutakallami wanda yake al-mutakallim.
Yace wabil jumlati a dunkule fa fil qalbi min sihhati hadha al hadith nazaru. Yace kawai abin da yake ita ingancin wannan hadisin na ɗaya da duk ruwayoyi su akwai duba a ciki. Wa in kasurat durqahu, duk yawan inganci hanyoyinsa, an rawaito shi ta Imamu Ali, an rawaito shi ta wane ne, an rawaito shi ta wane ne, an rawaito shi ta wane, kaf ɗinsa Ibn Kasir ya ce duk ba su inganta ba. Wallahu a'lamu, ya ce Allah ne masani. To wannan kenan game da hadisu ɗairi. Da haka salafawa, ‘yan uwa masu sauraro, sai ku yi mana alƙalanci. Shin salafawa sun kawo amsa? Sun kawo amsa? Sun canka? To a haka za a tafi. Duk sanda za su kawo, to mu kuma za mu biya musu karatu. Wanda muna faɗa muku har yau ba su iya kawo wani tahaddi ɗaya da malam ya musu, ba su iya tabbatar da shi ba. Kun ga sun ɗauko littafi a magana a cikin Ibn Kasir, Bidaya wa Nihaya. Ba su ma san, ko da yake malaman su sun sani, sai dai su malaman da idan suka zo suka kawo zai zame musu abin kunya, kun ji sun yi shiru, sai suka ba yaran su, sai suke yaɗawa. Saboda me? Waɗanda ba sa bincike ba su san abin da yake faruwa ba, in suka gani cewa warwiya an aliyin nafsihi, to kaga kenan an samu kenan. To kuma sun manta da su ce wa Safina wa Ibn Abbasin, domin a ciki akwai wannan. Kun ji dai na karanta muku har da ruwa Ibn Abbasin da ta Safina. To in suka ɗauko matsalar Safina, a fili zai toni, saboda asalin labarin na Safina ne Anas ya sata, har gashi an nasarta Imamu Ali shi ma. To wannan shine abin da yake faruwa. To da haka ƴan uwa masu albarka, wannan dai shine jawabinmu akan wannan hadisi na ɗaya. Kuma muna jiran salafawa, muna ƙare musu tahaddi akan duk wata matsala da suke da inkarinta. Ni Ali Alƙadiri Arke Kano ina neman su su zo mu tauna ta, su zo mu tauna ta a nitse. Mu ba ruwanmu da hayaniya, ba ruwanmu da san kai, ba ruwanmu mu zo muna dagiya akan fassarar wata kalma ta cinya, mu ce a'a cinya ƙafa ce, mu ce cinya, a ce mana cinya ce, mu ce alfakizu ƙafa ce. Ba za mu yi muku haka ba. Za mu tsaya ne akan abun da yake haƙiƙanin gaskiya. An ka ce kana da magabata, to ka amana mu da kai da magabatan ku haɗu, ku isa ku haɗu, abin da muka yi ta hadde ku kawo in za ku iya. Mu nahnu atba'u dalil ne, aina ma mala namin, ba abun da ya mana zafi illa dalili. Saboda me shi sa malamin mu ya ce addinu bima qala dalilu wa innani amilu ila haythu dalili yusawwibu. Wannan shine. Amma inna dalil al-mustaqima huwa alladhi bil ahli wal athar sahha al-mukhbir wa ata bi isnadin sahih qad rawahu al-asbatu marfu'an wa bara al-mukhbir. Nan amma ladhi yarmi bi sahamin khaliyan, nahanu al-aktharu, nahanu kaza, nahanu kaza, nahanu aktharu zumratin, nahanu kaza, nahanu annan sahamun ne kalin. Na gaya maka, innal fata man yaqulu ha ana za, laysa al fata man yaqulu kana abi. Da haka.